إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mai girma shugaban zama, shugaban limamai na Abuja baki ɗaya, a Sheikh Alkarim Al'akhul Fadil Imam Tajuddin Muhammad Bello Adigun, da kuma jami'an wannan masallaci mai albarka, jama'ar musulmi baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aslan wannan jalsa ya kamata ta kasance jalsa ce ta tattaunawa, wadda kamar yadda aka tsara akan za mu tattauna ne akan wannan maudu'i, ni da ɗan uwa kuma sahibina Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda inda tattaunawa ce zai zama wato ya karɓa nema na karɓa, kuma wasu fuskokin da ban fito da su ba shi ya fito da su. To amma Allah ya kaddara bai samu isowa ba, sai aka ce maimakon tattaunawa ta zama lacca gaba ɗaya, wadda kuma ban yi shirin gabatar da lacca ba saboda ita lacca tana buƙatar bincike da nazari, duk da dai tattaunawar ma tana buƙatar haka, amma ta fi sauƙi akan lacca. To don haka sai a yi haƙuri da abin da ya sauƙaƙa, Allah kuma ya mana muwafaƙa. An nemi na yi magana akan abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam, shine ilimi. Abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam shine ilimi. Babban abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bambanta ɗan adam da dabbobi shine da ilimi. Abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna fifikon ɗan adam akan mala'iku da shi shine ilimi. Wa'allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Da ilimi Allah ya nuna ma mala'iku fifikon ɗan adam a ‘yan adam a kansu. A irin hikima ta malamai, akwai malami da ya so ya nuna mana wato fifikon ilimi da girman matsayinsa, sai ya kawo a cikin wata irin siga ta jan hankali, sai ya ce ilimi da hankali sun yi jayayya cewa wai waye ya fi a tsakaninsu, tsakanin ilimi da hankali suka yi jayayya. Ilimi ya ce da hankali, ni na fi ka. Hankali ya ce da ilimi, ni dai na fi ka.
Sai ilimi ya ce, to da yaya kafi ne? Sai hankali ya ce, ai da ni ake sanin Allah, in ba dan ni ba ba yadda za a yi a san Allah. Kaga kamar ya yi rinjaye akan ilimi ko? Sanin Allah shine gaba da komai aiko? Sai ilimi ya ce, oh, da kai ake sanin Allah, to amma ni kuma da ni Allah ya siffanta kansa. Allah bai siffanta kansa da hankali ba, ya siffanta kansa da ilimi. Shine sai ya ce daga nan sai hankali ya gane cewa lallai ilimi yana gaba da shi, don haka ya sallama. Don haka magana ce mai girma a ce a yi magana akan ilimi. Maudu'in shine taɓarɓarewar ilimi ginshiƙin ci bayan kowace al'umma. An gina maudu'in ta wata hanyar da zai wahala mai sauraro ya gane mai ake nufi. Amma abin da ake nufi shine cewa wato abin da ike kawo ci bayan kowace al'umma shine idan ilimi ya taɓarɓare a cikin wannan al'umma. Ko kuma abin da ake nuna so a nuna shine cewa babu duk a cikin abubuwan da suke kawo ci baya a al'umma, to babu wanda ya fi wato gaggauta kawo ci baya, kuma ci bayan ya zama mai girma, kuma ci bayan ya zama mai haɗari, kamar a ce taɓarɓarewar ilimi. Kusan duk komai wato a bayan ilimi yake. Daga cikin topic ɗin, daga cikin maudu'in ma za a iya ƙara fahimtar matsayin ilimi kenan a rayuwar ɗan adam. A Hausance muna da wato maganganu na azanci da suke nuna girman ilimi da matsayin ilimi a matsayin ginshiki a rayuwar ɗan adam, yayin da muke cewa ilimi gishirin zaman duniya, ilimi gishirin zaman duniya, ko kuma ilimi hasken rayuwa, ilimi hasken rayuwa. Daga cikin irin kalmomi na hikima da malamai suka yi na nuna ilimi, wanda kuma zai ƙara fito da wato ma'anar wannan maudu'i ko manufar wannan maudu'i, shine wani baiti da wani malami yake cewa al'ilmu yarfa'u baitan la imada lahu wal jahalu yahdimu baital izzi wash sharafi. Wato ilimi yana ɗaukaka gidan da ba shi da amudai, ba shi da ginshiƙai. Sai ka ga gida rainannen gida ne, ba shi da wasu hamshaƙai, ba su da wasu manya, amma idan wani daga cikin gidan ya yi ilimi ko yaran gidan suka yi ilimi, sai kaga gidan ya samu ɗaukaka. Sai kaga gida gidan hamshaƙai ne, gidan manyan mutane, gidan masu alfarma. Idan ba su yi karatu ba, yaran gidan ba su yi karatu ba, sai ka ga wato ainihin misali gidan ya rushe, ya zama ba shi da tasiri. Kuma za ka iya ɗaukar wannan ka ɗora a kan al'umma. Al'ummar da ta rungumi ilimi, ta ɗaukaki ilimi, ita ce za ta zama al'umma mai girma, al'umma mai mutunci, al'umma mai alfarma, al'umma mai ɗaukaka da kwarjini. Al'ummar da ta yi watsi da ilimi, al'ummar da ta yi watsi da ilimi, to wannan al'ummar za ta zama kasasshiyar al'umma, abin rainawa. Kwarjininta zai tafi, alfarmarta zai tafi, mutuncinta ma zai tafi, ta zan kasasshiya rainanniya.
Malam Ali Aqilu yana cewa zancen haƙiƙa ba da tangarɗa ba, sai mai ilimi shi ke ganewa. Ƙololuwar daraja shi hau shi ɗare ɗan, shi ko maras ilimin fa ko hangawa. Wato mai ilimi zai hau ƙololuwar daraja ya je ya ɗare ɗan, shi ko mara ilimi ba zai hango ma darajar ba, ba magana hawa yake ba ake ba, ba zai ma hango darajar ba. Malam Sa'adu Zungur a cikin waƙarsa ta Arewa Jamhuriya ko Mulukiya yana cewa Shehu Abdullahi haƙiƙatan ya bar mana gadon gaskiya, yana nufin Abdullahi ɗan Fodiyo. Yace Shehu Abdullahi haƙiƙatan ya bar mana gadon gaskiya, ilimi, hikima, addini duka, da dabarar sarrafa duniya. Muka lalata muka wargaza, ga yau sai ana mana dariya. Babu tsuntsu ba tarko duka, walla mun yi hasarar duniya. Jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya, ya sa mana ankwa hannuwa, ya ɗaura ƙafar mu da tsarkiya. Bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaƙa sai sharholiya. Ilimi mai amfani duka, ilimi mai amfani duka, inda addininmu ya dogara. In fa addini ya raunana, babu alheri nan duniya. Ya ce mu dai ilimi muka tambaya, ko a London ko a Arabia. Mu dai ilimi muka tambaya, ko a London ko a Arabia. Malam Mu'azu Hadeja a cikin waƙarsa shi ma da yake nuna mana ilimi, ya nuna mana cewa wato yadda muka zan a dalilin musulunci muke da gadon ilimi, amma mun yi watsi da ilimin. Waɗansu sun zo sun yi ilimin, mu kuma mun zama ci baya. Waɗanda da huntaye ne, wanda Turawa suka tarar da su a matsayin huntaye, sun yi ilimi, yanzu su za su faɗa a biye musu, in sun faɗa kuma dole a bi su. So don haka tabbas babu abin da yake rusa al'umma ya ciyar da ita baya kamar rashin kula da ilimi. So don haka wannan lecture tamu za mu gabatar da ita akan gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta farko, wato menene taɓarɓarewar ilimi? Me ake nufi da taɓarɓarewar ilimi? Na biyu, waɗansu abubuwa ne suka sabbaba taɓarɓarewar ilimin nan? Waɗansu abubuwa ne suka sabbaba taɓarɓarewar ilimin nan? Na uku, yaya tasirin taɓarɓarewar ilimin nan yake a al'umma? Waɗansu abubuwa ne suke nuna mummunan tasirin taɓarɓarewar ilimin nan a al'umma? Na huɗu, yaya za a shawo kan wannan matsala ta taɓarɓarewar ilimi? Allah ya mana jagora. Da farko zan yi wata 'yar matashiya cewa zan fi ba da ƙarfi a wannan bayani nawa akan taɓarɓarewar ilimi, zan fi ba da ƙarfi akan wannan yanki namu na arewa. Ko ba komai a Hausance muke magana, waɗanda za su fi sauraro mutanen arewa ne. Zan fi ba da ƙarfi a kan nan wannan yanki namu na arewa. Na biyu, saboda a yanzu a halin da nake ciki, a zaman da nake a wannan kujera da nake gabatar da wannan lecture, na fi sanin yanayin da ilimi yake ciki a nan yanki na arewa. Don haka zan fi yin adalci in na ba da ƙarfi A bayani na akan wannan yanki na arewa. Na uku, da so samu ne da bayani akan taɓarɓarewar ilimin nan ya haɗa akan taɓarɓarewar ilimin boko da iliminmu na Arabiya. To amma lokaci ba zai ba da dama a ce an yi bayani ta waɗannan fuskoki daban-daban ba, a waɗannan fuskoki biyu ba. Don haka zan fi ba da ƙarfi akan ɓangaren abin da ya shafi ilimin boko. Wata rana in Allah ya taimake mu a samu lokaci a yi bayani akan ɓangaren fuskokin taɓarɓarewar ilimi ta fuskar Arabiya, ko kuma in ce ba ni ne na fi cancanta na yi wannan bayanin ba, irin su Imam Tajuddin su suka fi cancanta akan irin wannan. Allah ya samu dace. Mecece taɓarɓarewar ilimi? Sau da yawa mafi yawan mutane idan ana maganar taɓarɓarewar ilimi, abinda ya fi zuwa tunaninsu shine magana akan wato raguwar ko kuma raunin ingancin ilimi da karatu, raunin ingancin ilimi ko rashin ingancin ilimi. To amma in ka kalli taɓarɓarewar ilimi ta fuskar ingancin karatu ko ingancin ilimi, to ka kalli fuska ɗaya ne kawai. Bayani akan taɓarɓarewar ilimi wajibi ne ya haɗo fuskoki biyu. Da Turanci ana cewa quantity and quality. To sau da yawa mutane sun fi kallon, in ma kana jin ana magana akan taɓarɓarewar ilimi, duk abin da zaka ji shine sai ka ji an ce yanzu zaka ga yaro ya gama secondary school, ko sentence mai kyau ɗaya ba zai iya kawowa ba, ko ba haka ba? Ko kuma ka ga yaro ya gama university amma ba zai iya rubuta application mai kyau ba. Kaga duk wannan magana ce ake akan inganci, shine quality. Amma dole magana akan taɓarɓarewar ilimi ta haɗa fuskokin nan guda biyu, quantity da quality. Cikin magabatanmu na kusa-kusa ɗinnan, Allah ya ji kan Professor Jibril Aminu, ya rubuta, ya wallafa wani littafi mai ɗan girma wanda ya kira shi "Quantity versus Quality in Nigerian Education". Quantity versus Quality in Nigerian Education. Kuma a haka ɗin, wata fuska ta uku da za a shigo da ita har wa yau, bayan ka yi magana bayani akan taɓarɓarewar ilimi ta fuskar inganci da kuma ta fuskar wato yawan waɗanda suka yi karatu, shine quantity, sai kuma ka yi maganar taɓarɓarewa ta fuskar gogayya tsakanin quantity da quality. Gogayya tsakanin quantity da quality, wato the ability to balance quantity and quality. Wato daga cikin fuskar abin da nake so in fito da shi daga cikin fuskar taɓarɓarewa shine lokacin da aka fifita quality, wato inganci, at the expense, aka ƙi damuwa da quantity, akwai crisis, akwai damuwa, ko? Haka in aka fifita ɓangaren quantity, yawa, at the expense of quality, aka ƙi damuwa da quality, nan ma akwai damuwa. Don haka in za a yi magana taɓarɓarewa, za a yi magana ta fuskoki uku kenan. Fuska ta farko ta fuskar inganci, fuska ta biyu ta fuskar wato quantity, shine yawan waɗanda suka yi karatun a cikin al'umma. Sannan ta fuska ta uku shine wato yadda aka iya daidaitawa tsakanin inganci da kuma yawa. Yayin da Aka samu tasgaro wajen daidaito tsakanin inganci da kuma yawa, nan ma wata fuska ce ta taɓarɓarewa. To, ta fuskar inganci, kusan mutane da yawa sun san halin da ake ciki yanzu, musamman kuma a makarantu na gwamnati. Kuma makarantu na gwamnatin su suka fi ɗiban yara da yawa. Makarantun na gwamnati su suka fi ɗiban yara da yawa. Har yanzu, duk da yaɗuwar makarantu na kuɗi da kuma yawansu, har yanzu wato suna ɗaukar wani fraction ne, wani wato kaso ne wato wanda shike kaɗan dangane da wato ainihin misali yaran da suke shiga makarantu yin karatu. Ba za ma ka san haka ba sai ka haska ka gano cewa ai su makarantun kuɗin nan ma fa da ake magana, duk fa makarantun kuɗin nan fa mafiya yawan su fa a birane suke. Mafi yawan ƙauyuka babu masu kwata-kwata. Kuma akwai mutane da yawa dankam a ƙauyuka. To don haka, wato ainihin misali, in za ka lura da taɓarɓarewar ilimi ta fuskar waɗanda suke zuwa makarantun gwamnati, kai ka san wato abu ne wanda shike ba sai an tsaya ana ɓata lokaci ko ana jan lokaci wajen bayani ba. Kowa ya san halin da yara suke fitowa daga makarantun firamare da halin da suke fitowa daga makarantun sakandare. A shekarun 70s, wato 1970s, 1980s, da matuƙar wahala irin sahunmu da su Malam Tajuddin da muka yi firamare a 70s, muka ƙare sakandare a 80s, early 80s. Malam Tajuddin ya riga ni ƙare sakandare. Kar ku ga gemu na yafi na safari. Ya ƙare a 82, na ƙare a 83. Wato da ƙyar da jibin goshi, da ƙyar da jibin goshi mutum zai samu credit 5. Amma yanzu yaranmu suna fitowa da credit 9, credit 10. Amma na san Malam Tajuddin ya sani, lokacin da muka ƙare secondary school, ba wanda ba zai iya rubuta ingantaccen application letter ba. Letter ingantacciya ta application babu wanda ba zai rubuta ba. Amma yanzu ka samu wanda ya yi masters ma, ka samu wanda ya yi masters, ka ce masa ya rubuta maka application ka gani. Lokacin da muke jami'a, a yi haƙuri, wato answer booklet, waɗanda duk suka yi jami'a a wancan lokuta, answer booklet shafuka 24 ne. Answer booklet a jami'o'i lokacin shafuka 24 ne. Za a shigar da ku aji, a ce ku ansa tambayoyi guda uku. A tambayoyi guda uku nan, kamar mu da muka yi arts da humanities da social sciences, a tambayoyi guda uku nan ɗalibi zai cika shafuka 24 nan, kuma ya nemi a ƙara masa shafuka takaddu a amsoshi uku. Yanzu muna koyar da yara a matakin masters da matakin PhD, muna ba su answer booklet mai shafi guda 12, sheet shida, shafi 12. Amma billahi azim, sai yaro ɗan masters da mai PhD ya amsa maka tambaya a cikin shafi ɗaya da rabi, tambaya ɗaya gaba ɗaya. In ka amsa tambayoyi huɗu ake amsawa a masters banda undergraduate, amma tambayoyin guda huɗu amsar ba za ta taɓa cika wannan shafuka 12n ba.
Kuma yana expecting wai dole ka bashi wato grade mai yawa. Taɓarɓarewar mu da muke jami'o'i yanzu, za mu gaya muku wata fuskar da watakila ba lallai ne ku hankalce ta ba. Kamar yadda kuka sani, makarantun gwamnati, makarantun lokacin da muka yi jami'a babu makarantu masu zaman kansu da yawa, kusan ma babu su. Don haka mu da muka je jami'a a wancan shekarun, dukkaninmu, kusan kowannenmu daga makarantar gwamnati ya fito. Daga cikin abin da zai baka tsoro halin da ake ciki yanzu shine akasari na waɗanda suke zuwa jami'a a yanzu, akasarin waɗanda suke zuwa jami'a a yanzu, in ka je ka ɗauki alƙaluman, za ka ga kusan kashi 70 daga cikin 100 dukansu daga makarantun kuɗin ma yawanci ƙyalƙyal banza ne. Sau da yawa ai a makarantun kuɗi ne ake samun miracle centers, ko ba haka ba ne? Sannan daga cikin alamun taɓarɓarewar ilimi ta fuskar inganci akwai satar jarabawa. Satar jarabawa yanzu a makarantu, in ma akwai wani abin da ike nuna taɓarɓarewar ilimi ta fuskar inganci, babu kamar satar jarabawa. Da wato the rule, abin da shike sananne shine kowa ya je ya shiga ɗakin jarabawa ya ci jarabawa da ƙoƙarinsa, sai tsinta-tsinta za ka ji cewa an yi satar jarabawa. Amma yanzu the rule shine a yi satar jarabawa. Sai ka zo fa birni guda, ka yi ƙoƙarin bincike lokacin da ake jarabawa, ka yi ƙoƙarin bincike. Akwai wata shekara a wata jiha a nan arewa, ya kai kamar shekara 15 da suka gabata, a wata jiha a nan arewa, ba zan ambaci sunanta ba, da Muslim Student Society of Nigeria suka yi survey a lokacin da ake jarabawar SSCE, su ga waɗanne makarantu ne ba a satar jarabawa a cikin birnin jihar. Sai suka tarar makaranta ɗaya ce inda suka ce ba su yadda a yi satar jarabawa ba. Makaranta ce mai zaman kanta kuma ta addini ce. So idan akwai abin da ike bayyana taɓarɓarewar ilimi, babu kamar yadda wato ainihin misali satar jarabawa ta samu gindin zama, ta zama ita ce the norm, ita ce the rule. Yin jarabawa da ƙwazon kai ya zama shine the exception, shine abin magana, shine abin faɗa. Babban abin takaici, kaga profesa wanda ya yi karatu, ya yi graduating a shekarun 1970s ko a shekarun 1980s, kaga permanent secretary da ya yi karatu ya gama secondary in the 70s ko ya yi graduating in the 80s, wanda ya san da ƙoƙarin kansa ya ci jarabawa, da ƙwazonsa ya tafi university, ba da satar jarabawa ba. Amma ka ga wannan professor ko wannan permanent secretary ya ɗauki ɗansa ko ‘yarsa ya kai makarantar kuɗin da ake ba da satar jarabawa. Wani irin wato misali lalacewar tunani muka samu da mutuwar zuciya. To, ba zan tsawaita magana a kan taɓarɓarewar ilimi ta fuskar inganci ba, saboda misalan suna da yawa. Amma ban sani ba ko an fuskanci abin da nake faɗa na haɗarin da muke ciki, wanda daga baya za mu zo mu yi magana a kai.
Cewa wato ainihin misali, lokacin da muka je university, kusan 100% daga makarantun gwamnati muka zo university. Amma yanzu idan ka zo university, za ka ga mafi yawan waɗanda suka zo university yara ne waɗanda suka zo daga makarantun kuɗi. Kuma akasarin waɗanda suka zo daga makarantun gwamnati, akasarinsu za ka samu ba professional courses suke karantawa ba. Don haka ba za ka taɓa, zai matuƙar wahala ka samu wanda izo daga makarantar gwamnati sakandare yana karanta medicine ko yana karanta engineering ko yana karanta law, professional courses nan, ko any of the social sciences irin su economics da sauransu. Akasari za ka samu sai dai ka samu ko suna karanta education, Hausa, Islamic studies da sauransu, waɗanda suka zo daga makarantun gwamnati. Mu koma taɓarɓarewar ilimi ta fuskar yawa. Ana samun taɓarɓarewar ilimi idan a al'umma ya zamana akasarin wato yara da ya kamata a ce suna makaranta ba sa makaranta. Ma'ana makarantu ba sa ɗaukar adadin ɗalibai da ya kamata su ɗauka gwargwadon yawan al'umma. So an samu taɓarɓarewar ilimi ta wannan fuska, musamman a nan arewacin Najeriya. Za ka ga wato misali abin da ake kira out of school children, alƙaluman yara waɗanda ba sa zuwa makaranta, ba sa makaranta, sun fi yawa a wannan nahiya tamu. Amma a nan gabar zan yi wata 'yar dajiya na ɗan yi wani bayani. Wato mu fassarar mu ta out of school children, yaran da ba sa zuwa makaranta, daban da fassarar da Turawa suke kawowa. Su Turawa a cikin fassarar su, hatta yara waɗanda suke almajirai da suke zuwa makarantun ƙur'ani, su suna ƙirga su a matsayin out of school children. Mu ko ba ma ƙirga su a cikin mu, su ne ma sahun farko a ilimi, da makarantun ƙur'ani da makarantun islamiyya. Amma taɓarɓarewar yadda yanayin karatu a makarantun allo ya kasance, wannan wani abu ne daban. Amma baka isa ka ce wai wanda yake karatun ƙur'ani wai out of school ba ne, ba za mu yadda da wannan ba. Makarantar da ake zuwa a haddace ƙur'ani, a rubuta ƙur'ani da ka, a yi haraji, Alaramma ya gaya maka harafi kaza ko kalma kaza kaza ta fito a cikin ƙur'ani, ka ce wannan jahilci ne? Ka ce wannan ba ilimi ba ne? So amma duk da haka dole ne mu yadda cewa a ɓangaren ilimin boko ɗin, wato yara da yawa masu ɗimbin yawa ba sa zuwa makaranta. Kuma daga cikin in ana tafiya sama, abin yana ƙara tsukewa. Waɗanda suke shiga primary da akwai da yawa danƙam waɗanda ba sa zuwa makaranta. Kuma a 'yan shekarun bayan nan da aka ƙara samun wato taɓarɓarewa tattalin arziki, ya sa iyalai da yawa ba sa iya jure tura yaransu makaranta, hatta su tura 'ya'yansu makarantar gwamnati da watakila kawai za a ce a ba da kuɗin PTA kamar ₦500 ko ₦1,000 ko ₦2,000, ko kuma ma a ƙauyuka in aka matsanta cewa Dole sai an ɗinka ma yaro uniform. To iyayen ba su da yadda za a yi su ɗinka masa uniform. Shi yasa a wasu shekaru, ban san yanzu ba, za ka ga in kana tafiya a mota kana shige wasu ƙauyuka, za ka rinka ganin yara 'yan firamare in sun taso, za ka ga waɗansu da uniform, waɗansu ba uniform. Saboda waɗanda ba su da uniform ɗin nan, in aka ce dole sai an sa sun sa uniform, to sai dai a haƙura da makarantar. To kuma in aka ɗago sakandare zuwa sakandare, kusan kashi 50 na waɗanda suka je firamare nan ba sa iya cirawa zuwa sakandare. To kuma yanzu da makarantun sakandare ɗin na gwamnati suka gama lalacewa, to da wuya ka samu kashi 10% waɗanda suke gama makarantun sakandare na gwamnati waɗanda suke cirawa zuwa universities, zuwa jami'a da sauran makarantu. To don haka akwai matsala a nan ta taɓarɓarewar, wato ainihin misali, ilimi ta fuskar yawan waɗanda suke zuwa makarantu. Shi yasa wato har yanzu za ka ga duk da yawanmu, har yanzu mun kasa cike giɓi na ƙwararru da muke buƙata a wasu fuskoki na rayuwa daban-daban. In ka ɗauki ilimin likitanci, har yanzu za ka ga duk da yawanmu, har yanzu jihohinmu na arewa waɗanda musulmai suka fi yawa, har yanzu ba mu iya samar da likitocin da yake muna buƙata ba a al'ummance. Har yanzu ba mu iya samar da injiniyoyin da muke buƙata ba a al'ummance. Haka kuma kai hatta malaman makaranta, har yanzu ba mu iya samar wa kanmu isassun ƙwararrun malaman makaranta da za su koyar a makarantunmu tare da la'akari da irin yawan da al'umma ta yi, don al'umman ta ƙaru geometrically, ta ninninku da sauransu. Wannan shi yasa har gobe za ka tarar da dole a asibitocinmu, wato ainihin misali, za ka ga akwai waɗanda suke ba addininmu ɗaya da su ba da sauransu. Azumin bara, a wata cibiya da nake executive secretary, Islamic Forum of Nigeria a Kano, muna shirya annual Ramadan lecture, lecture Ramadan ta kowace shekara. Bara mun yi lecture a kan yaƙi da yunwa da ƙalubalen wadata ƙasa da abinci. Yaƙi da yunwa da ƙalubalen wadata ƙasa da abinci. Wani Farfesa na agriculture da muka gayyato shi cikin waɗanda suka yi bayani, cikin bayaninsa ya ce wallahi ya san wata jiha a nan arewa, ya ce wallahi ya san wata jiha a nan arewa da malaman gonanta su takwas ne kawai. Muna cikin haɗari ƙwarai da gaske. Ilimi ya taɓarɓare ta fuskar yaran da suke shiga makarantu kuma har su gama makarantun, kuma in sun gama su cira zuwa sama har su je su samu ilimi na ƙwarewa ko na sana'a, ko kuma su cira sama zuwa jami'o'i su samu ilimi na ƙwarewa a fuskokin rayuwa. Kuma gwargwadon yawan adadin da al'umma take yawa, gwargwadon yadda ƙalubalen har wa yau yake yawa. Dama tun can, inda akan fuskar ilimin boko ne, dama tun can, tun yadda aka faro ilimin boko, wanda za mu zo bayani a kai, Akwai dalilai na tarihi da dalilai na aƙida da suka sa muka zan muna baya akan harkar ilimi. To amma yanzu wasu dalilai waɗanda suke na rashin kyautatawa ma kanmu sun ƙara sabbaba wannan taɓarɓarewar ta fuskar yaran da suke yin karatu a makarantunmu. Don haka wato muna cikin wani irin tashin hankali ƙwarai da gaske. Wata idan kana tafiya a mota a highway, Allah ya sa ka zo daidai wata makaranta ta an tashi kamar ƙarfe 2, ka ga yaran da za su fito daga makarantar. Ka taɓa tambayan kanka ko makarantar mata ce, ka ga 'yan matan da suke fitowa daga sakandare? Ka taɓa tambayan kanka cewa musamman a ce a irin ƙauyukan nan namu ne, local government headquarters da sauransu, ka taɓa tambayan kanka cewa a cikin wayannan nawa ne za su je su karatun nasu, nawa ne za su je midwifery, nawa ne suke zuwa university? Ka san cewa da wuya a samu kashi 5% cikinsu? Ka taɓa haska ma zuciyarka wannan ƙalubalen da muke ciki? Idan ma da za a ce za su iya tafiya gaba ɗaya, akwai makarantun da za su ɗauke su? Shine carrying capacity. Yaran da suke fitowa daga jami'o'i, daga sakandare, inda ma za su iya cin jarabawarsu da za su je university ko polytechnics ko College of education, akwai wayannan makarantun da za su iya ɗaukar su? Babu. To don haka taɓarɓarewar ilimi, wato ainihin misali ta waɗannan fuskoki biyu, wato wannan kaɗan daga cikin irin abin da za a iya fitowa da shi kenan na bayani. Daga nan kai ka san ai ba mu ma kamo hanyar yadda za mu daidaita tsakanin inganci da wato ainihin misali yawa ba, quantity versus quality. Ba a ma kamo wannan hanyar ba. Ai ba a ma maganar wannan, babu ma wannan maganar, babu ma wannan maganar. Menene ya waɗansu dalilai ne suka sabbaba yadda muka samu kanmu a cikin wannan hali? Dalilan suna da yawa. Akwai dalilai na tarihi, akwai dalilai na shugabanci, akwai dalilai na zamantakewar al'umma. Dangane da taɓarɓarewar inganci, bari mu ɗan koma tarihi kaɗan. Wataƙila 'yan shekara 30 har ma 40 suna jin labarin Universal Primary Education ko Universal Free Primary Education. Wataƙila ma waɗansu ba su taɓa ji ba. To, Universal Primary Education, gwamnatin jihar Kudu maso Yamma ita ta fara yin Universal Primary Education. Shine wani wato tsari ne na yadda za a tabbatar cewa kowane yaro an sa shi a makaranta. Don haka gwamnatin Kudu maso Yamma, Southwest, ƙarƙashin Awolowo, su suka fara yin wannan tsarin. Sai wato ainihin misali gwamnatin Kudu maso Gabas, South East, lokacin South South gaba ɗaya suna tare da South East, gaba ɗayansu ana kiransu South East. Sai su ma Suka fito da wannan tsarin na Universal Primary Education a shekarun 1960s. Munan Arewa ba a fito da wannan tsarin ba, ba a karɓi wannan tsarin ba, an shelanta shi ba sai a abin nan a shekarun farko-farkon shekarun 1970s. Daga baya, abin nan, sai daga bayan waɗancan dai, daga baya kuma a 1970s sai gwamnatin Najeriya gaba ɗayanta sai ta shelanta Universal Primary Education a matakin Najeriya gaba ɗaya. Wato wani yunkuri ne na bunƙasa ilimi ta fuskar yawa har ma da inganci a manufar. Amma wato ainihin misali, wannan yana nufin a gina ajujuwa da yawa, domin an shelanta kuma an ɗauko matakai na tabbatar da cewa duk yaron da ya kamata ya shiga makaranta an shigar da shi makaranta. Wannan yana nufin ƙarin makarantu, wannan yana nufin ƙarin ajujuwa, wannan yana nufin uwa uba ƙarin malamai. Sai aka shelanta wannan. Da aka shelanta, a lokacin da aka shelanta Universal Primary Education, sai zamana mu a nan jihohin Arewa an buɗe ƙarin makarantu, an buɗe ƙarin ajujuwa, saboda adadin yara da aka shigar da su makarantu sun ninninka. To amma ba mu da isassun malamai, ba mu da isassun malaman da za su koyar a ajujuwan da suka ƙaru ma'adadin ɗaliban da suka ƙaru. Ba mu da yawan isassun malamai da wato misali za su koyar a makarantun da suka ƙaru. Wannan dalili yasa aka fito da tsare-tsare na yadda za a samar da malamai cikin gaggawa. Don haka tsari wanda yake tabbatacce a wannan lokaci shine wato misali tsarin grade 2 teachers. To sai dole aka fito da tsarin grade 3 teachers. Grade 2 teachers su ne malaman da suke zuwa su samu ƙwarewa, horo na shekara 5, su fito as qualified teachers. Amma tsarin grade 3 su ne waɗanda za su je su yi shekara 3, su samu horo na shekara 3. Me yasa? Saboda in dai ba a fito da malamai a cikin shekara 3 ba, to za a samu ajujuwa da yawa waɗanda babu malamai. Wannan da wanda ya samu ƙwarewa a shekara 3 da wanda ya samu ƙwarewa a shekara 5, za ka daidaita ingancinsu? Ba za ka. To ba nan ba, ba nan ba. Duk da wannan sai ya zamana still ba a samar da isassun malamai da za su koyar a makarantun firamare ba. Don haka sai aka fito da tsarin pupil teacher. Kafin tsarin pupil teacher, aka fito da tsarin pivotal teacher training. Pivotal teacher training shine wato ainihin misali kamar waɗanda suka gama sakandare amma ba su iya wucewa da karatunsu ba, sai a zo a yi musu training na horo na koyarwa cikin 'yan watanni, a sako su su zo su koyar a ajujuwa don a samu malamai. To gara ma wannan, sai aka ɗauko tsarin pupil teacher. Malam Tajudin ya san tsarin pupil teacher, ba sani ba ko ya pupil teacher, amma tun da ya tafi sakandare kai tsaye bai tsarin pupil. Waye pupil teacher? Yadda za ka san wato daga wannan matakin wato ingancin ilimi ya fara rauni. Pupil teacher ba kowa ba ne face Wanda i gama firamare bai ci common entrance ya tafi secondary school ba, bai je teachers college ba, ko ba haka ba? Amma yana da gaba, yana da girman jiki da girman gaba wanda zai dan cika ido ma yara. Sai aka rinka ɗauko su, domin in ba haka aka yi ba, ajujuwan da aka buɗe da makarantun da aka buɗe, sai dai yara su je su yi ta zama, su yi wasa, su koma gida, ba malamai. To sai aka rinka ɗauko tsarin pupil teacher. Pupil teacher nan, ina gaya muku waye pupil teacher. Pupil teacher shine wanda i gama primary bai ci common entrance ba, domin waɗanda suka ci common entrance suka je suka yi interview suka tafi secondary sun riga sun tafi. Shi bai ci common entrance ba, don haka bai wuce secondary school ba, yana zaune kuma yana da ɗan girman jiki. Sai aka rinka ɗauko su ana saka su a aji, pupil teacher ne kenan. Daga nan aka fara samun raunin ingancin karantarwa da raunin ingancin ilimi. Nan ne mafari, saboda akasari pupil teacher, mu pupil teacher sun koyar da mu, amma yau in muka duba yadda da ake, sai muga da ufar ɗalibuwar matsalub ne wani zubin ake yi. Kuma wannan na daga cikin musabbabin abin da ya fara haifar da satar jarabawa, saboda ɗalibi bai samu karantarwar da ya kamata ya samu ba. Mu ajiye wannan. Sai aka zo aka fito da tsarin 6334. Tsarin 6334 a lokacin, well, an ɗauko, an yi wannan tsari tun lokacin da aka fito da Universal Primary Education, domin ya fito ne a haɗe da abin da ake kira da National Policy on Education, wato kundin tsarin ilimi na Najeriya. A kundin tsarin ilimi na Najeriya nan ne aka canja tsarin karatu. Wannan sabon kundin aka canja, maimakon da ana yin shekara 7 a primary school, a yi shekara 5 a secondary school, sai aka dawo da aka maida tsarin, wato misali primary shekara 6, secondary shekara 6 mai gaba biyu, shine 6334, ko ba haka ba? Shekara 4 a mataki na jami'a. Mu su Malam Tajuddin sun tsallake, su 'yan shekara 7 ne. Wataƙila Malam Tajuddin shekara 7 a firamare. Eh? To ni shekara 6 ne. Mu ne aka fara implementing 6334 a kanmu, amma as a primary. Mu ne mun zo za mu shiga aji shida, mun shiga aji shida 1978, sai aka ce a fara aiwatar da tsarin 6334 a shekarar daga primary. Don haka sai aka haɗa mu da 'yan shekara 7 waɗanda su sun shiga primary 7, mu kuma mun shiga primary 6. Ba a bar mu mun ƙarasa zuwa 7 ba, sai aka haɗa mu muka yi common entrance tare da 'yan primary 7. Duk waɗanda suka kai shekaru na sun san wannan, ko ba haka ba? To daga nan 1978 aka fara 6. To amma 334 ɗin ba a fara ba, domin duk da mu mun yi shekara 6, amma sai muka je muka yi shekara 5 a sakandare, domin a sakandare ba a fara aiwatar da 334 ɗin ba. A shekarar 1982, lokacin Shagari, a daidai wannan shekarar, ko 81 zuwa 82, a daidai wannan shekarar aka fara tsarin 334 a wato misali sakandare. Wannan ya sa aka buɗe junior secondary schools da yawa, aka buɗe su comprehensive secondary school, Su pilot secondary school, ko ba haka ba, su vocational training centers, technical colleges da waye da waye, aka bubbuɗe su da yawa. Kuma aka tabbatar an buɗe junior secondary schools ɗin nan a ƙauyuka, remote villages, ƙauyuka masu yawan gaske. To amma kamar yadda aka zo aiwatar da universal primary education, haka daidai wannan gabar da aka zo aiwatar da 6334, sai aka kuma samun wannan matsala ta rashin babu malamai, babu malamai. A daidai wannan gabar, minimum teaching qualification da ake bukata a koyar, takarda mafi wato mafi kaskanci da ake bukata don a koyar a sakandare a wannan lokaci, ita ce takardar NCE, ba grade 2 ba. A sakandare, ko da junior secondary school ne, NCE ake bukata. Har zuwa yanzu ma haka ne, ba a canza ba. To amma da aka zo aiwatar da 6334, an buɗe makarantu junior secondary school masu mugun yawa a cikin biranenmu ma, state capitals. An ninninka makarantun secondary schools, junior secondary schools, da su pilot da su wane ne, an buɗe su da yawa. Sannan a kowace local government, alal aƙalli a kowace local government an buɗe junior secondary school alal aƙal wajen guda shida a kowace local government. Amma malamai masu NCE, saboda a daidai wannan lokaci za ka samu College of Education, kwalejin korar da malamai, a kowace jiha, da wuya ka samu jihar da take da kwalejin koyar da malamai har guda biyu, in banda wato waɗanda suke misali na gwamnatin jiha ne. A sani dan a wancan lokacin, makarantun College of Education na gwamnatin jiha, banda na gwamnatin jiha da tarayya, na san wato ainihin misali jihar Kano ita ce kawai a lokacin, a yadda na sani, wacce take da College of Education guda biyu: College of Education Kumbotso da College of Education Gumel. Sannan kuma tana da ƙarin College of Education, Federal College of Education Kano. Nan Kaduna State, tun ana haɗe da Katsina, College of Education Kafanchan kawai, gidan waya, na sani, sai Federal College of Education Zaria. Former Bauchi State da ake haɗe da Gombe, daga College of Education Azare sai National Technical Teacher Training College, National Advanced Technical Teacher NATEC, ita ce ta koma FCET Gombe. A jihar Gongola a wancan lokacin, daga College of Education Hong, daga baya aka yi Federal College of Education Yola. Haka dai, haka dai. Wa'annan College of Education din ba su da yawan da za su iya samar da malaman da za su koyar a wayannan makarantun secondary schools din. In ma akwai a haka din ma, nawa ne adadin ɗaliban a lokacin? Ɗaliban da suke fitowa da NCE din nawa suke? Wannan sai ya sa aka kuma maimaita abin da ya faru, sai ya sa aka kuma maimaita abin da ya faru a lokacin da aka shelanta universal primary education. Sai gashi akasarin makarantun junior secondary schools din nan, sai gashi akasarinsu babu malamai. Wannan ya tilasta ɗaukar grade 2, grade 2 su koyar a secondary school, grade 2 teachers su koyar a secondary schools. Kai, junior secondary schools da suke ƙauyuka a waɗansu jihohi a nan arewa, junior secondary schools da suke ƙauyuka, wallahi grade 2 failures aka rinka ɗauka ana turawa don su je su koyar. Grade 2 failures. Idan kana neman Dalilan da suka kawo taɓarɓarewar ingancin ilimi, wannan na daga cikin dalilan. Saboda akasari haihuwar guzuma ake yi, da ufa ɗalib wal maɗalub ake yi. Wannan shi ya haifar da haɓakar satar jarabawa. To kuma idan kana neman dalili na biyu, wannan dalili na farko kenan a tarihance, amma dangane da abin da ya shafi raunin malamai. Abin da ke so in ce, daga cikin abin da ya kawo taɓarɓarewar ingancin karatu shine raunin malamai. Akwai rashin malaman isassu da kuma raunin malaman da ake sa su a makarantu a aji su koyar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai, la hawla wala quwwata illa billah. To daga cikin dalilai da suka kawo taɓarɓarewar ingancin ilimi shine wato yanda satar jarabawa alama ce, ita ce babbar alama. Satar jarabawa ita ce babbar alama ta taɓarɓarewar ingancin ilimi, amma kuma har wa yau ita ce kuma babban sababin lalacewar ingancin ilimi. Don haka wato ainihin misali, wato it is an effect and at the same time it is a cause. Yayin da satar jarabawa take ƙara yaɗuwa, sai ingancin ilimin yana ƙara lalacewa, har aka zo matakin da abin da za ka iya cewa vicious cycle, an shiga tsaka mai wuya, mummunar da'ira, vicious cycle. Mecece vicious cycle dangane da satar jarabawa? Shine lokacin da products na satar jarabawa suka fara zama malamai. An gane ko? Kasan vicious cycle kenan, ko ba haka ba? Wanda yake satar jarabawa ya samu a primary, ya tafi secondary. Mu fa da ka gama misali inna rududufa kawai ake yi, amma da wato ainihin misali akwai abin da muke kira CK CK. Malam ya san CK CK. CK CK shine cuku-cuku, wanda aka san bai ci common entrance ba, amma he found his way to the secondary school. Ya ce wai through the window ya shigo, saboda sai ka ci jarabawa za ka tafi. To amma wanda ya ci common entrance ta satar jarabawa, ya zo ya ci secondary abin ɗinsa da satar jarabawa, ko ma ya karɓi takardar wani ya je ya yi ungulu da kan zabo ya samu admission, ko ba haka ba? Ya je kuma ya rinka satar jarabawa a university, ya fito kuma aka ɗauke shi malamin makaranta, ko a secondary ko a higher institution. An shiga vicious cycle. To don haka satar jarabawa na daga cikin musabbaban abubuwan da suka kawo taɓarɓarewar inganci. Daga cikin wato taɓarɓarewar inganci shine, ina ganin ba sai na yi magana ta musamman akan ƙwarewar malamai ba, ai duk magana da nake ta pupil teacher da grade 2 fellows da ake engaging a aji, ai rashin ƙwarewa ne, ko ba haka ba? Da kuma rashin isar malaman waɗanda suke ƙwararru. To daga cikin abubuwan da suka sabbaba rashin ingancin karatu Shine wato yayin da son zuciya da son kai da sata da rashawa suka shiga harkar gudanar da ilimi, ya zamana ba a samun ingantattun kayayyakin koyarwa, wato teaching and learning facilities. Don me yasa ni da Malam Tajuddin iliminmu ba zai inganci ba, baicin mun je makaranta a primary ana ba mu exercise book kyauta? Idan exercise book ɗinka ya cika, sai dai ka je ofishin headmaster ko ofishin store officer ko wane ne, ka je ka kai exercise book ɗinka da ya cika, a yaga bakin tsakiyar exercise book ɗin, a ɗauko sabo full a baka. Abinda yasa ake yagawa shine don kada ka sake dawowa da wannan littafin ka ce a sake baka wani. Don me yasa iliminmu ba zai inganci ba, wanda muna shiga daga primary, primary 1, primary 2, za a kawo mana littattafai na Turanci da na arithmetic textbook a ba wa kowa kyauta? Kuma in ka je aji biyu, a kawo maka English book 2 da arithmetic book 2, ko ba haka ba, da elementary science book 2, a raba wa kowa kyauta. In ka je aji uku haka, in ka je aji huɗu haka, in ka je aji biyar haka. Sannan duk malamin mathematics da zai shigo, ko duk malamin da zai shigo, zai shigo da rula da duster, ko ba haka ba, da chalk kaloli daban-daban, mai koyar da handwriting ya zo ya zana jan layi da shuɗin layi a kan allo, ya koya maka yadda ake rubutu. Don me yasa ilimin ba zai inganci ba? Ana samun waɗannan kayayyakin karantarwar? Me yasa ilimin ba zai inganci ba, mu da muka yi karatu a wancan shekarun, baicin duk makarantunmu na secondary school ba makarantar da babu library? Yanzu makarantu ba secondary school ba, makarantun da ake diploma ko ake NCE, nawa ne suke da ingantattun libraries? Ina za ka je ka ga wata library mai inganci a wata makaranta ta secondary? Ofishin principal ɗin ma yaya aka ƙare? Don haka waɗannan na daga cikin dalilan da suka kawo taɓarɓarewar, wato wannan ya haifar da rauni wajen karantarwa. Domin dukkaninmu da kake ganinmu, da ni da Malam Tajuddin ɗin nan, wato irin wannan gulob ɗin na geography ko tun a firamare aka zo aka saka mana a kan tebur, aka koya mana. Lokacin da aka shekarar da, wato ainihin misali, aka zo za a fara yin screening wajen admission a university na masu JAMB, shekarar farko an fara screening din hadda masu NCE da masu diploma. Da muka zo screening, wani ya yi NCE geography, ya yi NCE geography. Muka ce, "Ka gaya mana the seven biggest rivers in Africa." Ya ce, "Seven biggest rivers in Africa." Ka ce, "Ka faɗa." Amma ni da Malam Tajuddin, a waƙa aka koya mana a primary: Nile, Niger, Congo ne. A waƙa aka koya mana a primary, amma ga mutum ya zo da NCE bai san seven biggest rivers ba. Wani ya zo da NCE Hausa, muka ce, "Faɗa mana Hausa bakwai." Wallahi bai sani ba. Wannan fa lokacin da aka fara screening ɗin nan, yanzu kusan shekara 17 zuwa 20 kenan.
Wato lalacewar karantarwa saboda babu ma kayan aiki a makarantu, balle laboratories da ake koyar da sciences. A university ma, a chemistry laboratory ba za ka samu Bunsen burner ba, sai dai risho. Risho fa ake amfani da shi a laboratory, malam. Yaya karantarwa za ta yi inganci? Allah shi kyauta. Wannan ta ɓangaren me ya kawo taɓarɓarewa. Abin da ya kawo taɓarɓarewa ta fuskar inganci shi ya kawo taɓarɓarewa ta fuskar yawan karatun. Wato kuma a nan hadda laifin al'umma, domin ba gwamnati ce kawai za ta ɗauki nauyin tabbatar da cewa an samar da makarantu ba. Wannan yanki namu, wannan nahiya tamu, akwai lalaci wajen samar da makarantu da riƙe makarantun da tabbatar da ingancin makarantun, kamar community secondary schools haka da sauransu. Akwai lalaci. To sannan kuma alal haƙiƙa, wato rashin samar da kuɗaɗe isassu da za a gudanar da ilimi wajen samar da makarantu da haɓaka makarantun da inganta makarantun na daga cikin dalilai da suka sa babu isassun makarantu. Yanzu maganar out of school children da ake yi ba magana ce kawai ta cewa wai yaran ba su. Akwai garuruwa, ƙauyuka da yawa waɗanda ko suna so su tura yaran, babu makarantun, babu makarantun. Kuma yanzu wani haɗarin da muke fuskanta shine a yanzu a mafi yawan jihohin Arewa, ba magana ce kawai ta out of school children, wai yara ba sa zuwa makarantu ba, magana ce ma ta schools without teachers. Wallahi magana ce ta cewa schools without teachers a jihohi na Arewa mafi yawa waɗanda na sani, wato unqualified teachers ɗin ma, unqualified teachers ɗin ma babu su. Akwai wata jiha a nan Arewa, babbar jiha ce, da wani ɗan siyasa ya sa a yi masa survey na makarantu a local government guda ɗaya. Ina gaya muku wannan, ni na sani, ba labari aka bani ba. Billahi azim, a wannan local government ɗin sai da suka ƙirga makarantu guda 45, duka wayannan makarantun primary schools, duka wayannan makarantun, wallahi daga headmaster sai malami ɗaya. Malamai, wallahi muna cikin wani irin hali da ku da kuke Abuja wallahi ba ku san abin da ake ciki ba. Billahi azim, akwai bala'i da yake fuskantar mu da ba mu sani ba. Yawancin jihohi na Arewa, shekara da shekaru malamai ƙwararru suna mutuwa, waɗansu suna ritaya, amma ba a ɗaukar malamai gwargwadon waɗanda za su cike guraben waɗanda suke mutuwa da waɗanda suke ritaya. Don haka yanzu wato an kai wani mataki na wato ainihin misali, akasarin jihohin nan makarantu babu malamai. Idan ka ga makarantun gwamnati da malamai a cike, a state capital ne makarantun suke. Mafiya yawan makarantun ƙauyuka, duk wanda ike jin cewa kamar wani zankan ake yi ko ƙarin gishiri, ya yi tattaki ya je jiharsu. Idan a jiharsu Allah ya sa akwai malamai a makarantu, ba cewa ne dukkan jihohin ba, Amma jihohin arewa da yawa na san halin da ake ciki kenan. Lokaci kaɗan sai a ɗan yunƙuri a ce an ɗebi malamai kamar 1,000. 1,000n ba za su taɓa cike gurbin buƙatar da ake ciki ba. Kuma ga yaran nan suna fitowa da digiri daga universities suna zaune, ba a ɗaukar ma'aikata, ba a ɗaukar malamai. Ai ban ma gama tashkisin surar ba. Wani abin da ke faruwa shine a halin da muka samu kanmu a ciki, na faffaɗa a majalisoci da yawa kuma zan nanata a nan. Yanzu taɓarɓarewar ilimi tana surantuwa ne ta hanyar abin da nake cewa mu yanzu a nan ƙasar, dangane da harkar ilimi, an kasu, al'umma ta kasu kashi biyu, wato two worlds, two worlds living in one nation. Ba ma akan ɓangaren ilimi ba, akan tsarin rayuwa, abin da ake kira social inequality. Social inequality. A shekarun nan da muke magana, shekarun 1960s, shekarun 1970s, shekarun 1980s, da ni da Malam Tajuddin duka a ƙauye muka taso a arewa, ba a state capital muka tashi ba. A ƙauyukanmu a wayancan shekarun, a kowane ƙauye kake, a kowane ƙauye kake, kana da ƙwararrun malaman da za su koyar da kai. Kana da ƙwararrun malaman da za su koyar da kai. In an zo common entrance, ka ci common entrance at federal government level, ka zo a yi maka interview, ka je Federal Government College. Don haka za ka ga yaro daga ƙauye a jihar Borno, ko daga ƙauye a jihar Adamawa, ko daga ƙauye a jihar Kano, ko daga ƙauye a jihar Bauchi, ko daga ƙauye daga jihar Taraba. Daga ƙauye yake, wallahi ba daga state capital yake ba, kuma makarantar gwamnati ya yi, amma zai ci common entrance at federal government level, ya zo ya yi interview, a kai shi Federal Government College Port Harcourt. Wataƙila yadda zai fito daga ƙauyensu sai dai ko a ɗauko shi a keke a kawo shi local government headquarters. Akwai ƙwararren malamai a ƙauyensu da suka koyar da shi, ko a kai shi King's College Lagos, ko a kai shi Federal Government College Sokoto, ko a kai shi Federal Government College Maiduguri ko Jos, ko a kai yarinya daga ƙauyen ƙayau. Ina wannan yake yanzu? Ka gaya min yadda yaro zai yi makarantar gwamnati, ko da a state capital ne, ya ci common entrance ko na zuwa local government headquarters ɗinsu ne. Ina malaman suke? Ina malaman suke a ƙauye? Mun yi makaranta da 'ya'yan kwamishinoni, mun yi makaranta da 'ya'yan sarakuna, mun yi makaranta da 'ya'yan permanent secretaries. Su ne classmates ɗinmu, mu ne classmates ɗinsu, abokanmu ne, mu ne abokansu. Amma yanzu al'umman nan ta kasu kashi biyu. Babu inda ɗan talaka yake haɗuwa da ɗan wani mutum, kamar yadda na faɗa a wata huɗu bata, ko ni a matsayina na malamin makaranta, ‘ya'yana ba sa gogayya da ‘ya'yan talakawan talak. Ka je makarantu a jihohinku, ka je ka ga yanayin da ‘ya'yan talakawa suke zaune a aji, wallahi sai ka yi kuka. Ka ga meye laifinsu? Laifinsu saboda iyayensu talakawa ne? Su waye suka haifar musu da wannan yanayin? Mu da irin su Malam Tajuddin da aka koyar da mu a wancan yanayin, mu ne fa muke kan madafun iko yanzu. Waɗanda aka koyar da mu with taxpayers' money. Billahi azim, Malam Tajuddin ya sani, wallahi a wancan lokacin akwai lokacin da ake riot a secondary school Saboda an yi tuwon semovita ba ji daɗin tuwon ba. A rinka ɗaukan tuwon semovita ana makawa a bango, ana yin filasta da tuwon semovita, wai tuwon bai yi daɗi ba. Wannan yana haska maka yadda mu 'yan boko muka ci amanar ƙasar nan. Kuma wannan na daga cikin abin da ya haifar da taɓarɓarewar ilimi. Babu inda ɗan talaka zai taɓa yin gogayya da ɗan wani mai wani matsayi a cikin al'umma. Babu inda za su haɗu. Kuma babbar matsalar ita ce su 'ya'yan talaka wannan, to babu yadda za a yi su samu karantarwa mai inganci, su ci jarabawa da za su cira ma su zo su zama wani abu a cikin al'umma. Don haka, menene illa da ci baya da taɓarɓarewar ilimin nan ta haifar? Kafin mu zo kan solution, abinda muke fama da shi yau, abinda muke fama da shi yau na rashin kwanciyar hankali, abinda muke fama da shi yau na rashin kwanciyar hankali na banditry da kidnappers da duk sauran abubuwa da ka sani na rashin arziki da suke faruwa, abinda hannuwanmu suka tsururuta ne. Kaga da su sara suka da dabanci da ƙauraye, ko ba haka ba, da kalare da ECOMOG da wane ne, duka yaran da ba su samu ingantaccen ilimi ba ne. Abinda muka shuka shekaru 20 da suka gabata na lalata makarantu, yara dubunnai suna zuwa makarantu ba sa samun ingantaccen ilimi, ko kuma akasari ma ba sa iya zuwa makarantar. Waɗannan yaran da kuma ake ta haifo su a cikin al'umma ba sa samun ingantaccen ilimi, ba sa samun horo, babu tarbiyya. Dole waɗannan abubuwa, ni kamar yadda ake faɗa da Turanci, I'm not a prophet of doom. Ba fatan sharri nake ba, amma mu buɗe idanunmu mu gani wannan zaluncin da muka dasa a cikin al'umma shi yake haifar da wannan. Duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ba ba zai yi bacci ba. Duk azzalumin da ya ce ɗan talaka ba zai ji daɗi ba, zai samu ilimi ba, to shi ma 'ya'yansu da wa'annan 'ya'yan talakawan za su zo su rayu. Don haka ya kamata mu gyara. A mahangar Musulunci, dole ne mu ɗauko tsari na al'adalatul ijtima'iyya. Al'adalatul ijtima'iyya, adalci a wajen zamantakewa. A tabbatar da adalci a wajen zamantakewa shine concept da aya ta cikin Suratul Hashr ta kawo mana na kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Kada dukiya ta zan tana kewayawa tsakankanin mawadata kawai daga cikinku. Mawadata suna ƙara wadata, masu kuɗi suna ƙara, matalauta suna ƙara talaucewa. Kun sani da satar dukiyar gwamnati, satar dukiyar gwamnati da in single digits ake yi. A ce ya saci naira 5 daga cikin dukiyar gwamnati ko naira 7. Sai satan nan ta haɓaka, sai ta koma double digits. A ce ya saci 22,000 ko ya saci 22 naira ko ya saci 57 naira ko 92 naira. Sai satan nan ta girma, sai ta koma triple digit.
Ya saci 300 naira, ko ya saci 500 naira, ko ya saci 700 naira. Sai ta satan nan ta haɓaka, sai ta koma quadruple digit. Ya saci 2,000, ya saci 7,000, ya saci 5,000, ko? Sai satan nan ta ƙara haɓaka, sai ta dawo ana satar miliyan, in miliyan 1, miliyan 2. An kai wani matakin da a ƙasar nan ba labari ba ne don an ce mutum ya saci miliyan 2 ko miliyan 5, domin satar yanzu in billions ake yi, in trillions ake yi. To don Allah, a wannan yanayin yaya ilimi zai inganta? Kun gina makarantu da waɗanda suke sata dukiyar al'umman nan ba sa jin ciwo don kun sa kuɗin makarantun cewa miliyan 1 per term ko miliyan 3 per term, ba sa jin zafin su ciro kuɗin. Abin nan, wane ne? Abin nan, makaranta mai inganci a ƙauye ba, domin baya zuwa ƙauye, kuɗin baya zuwa ƙauye, ana sacewa. Ba zai yiwu ba. A irin wannan yanayin babu yadda ilimi zai inganta a ƙasar nan. Ilimin dai da za a ba ma ɗan talaka ya samu ingantaccen ilimi ba zai yiwu ba, sai an daina wannan, sai an dawo da tsarin yadda da muke. Ai da kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum din ne. Shi yasa muna primary ake ba mu abin nan, ake ba mu wato kuɗin abin nan, littattafan karatu kyauta. Ai kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum shi ya kawo haka. Ina zuwa makarantar sakandare, ina zuwa makaranta, muna gam, ana karɓar mu, ana kai mu dormitory. Dama ga gado da katifa da bedsheet da komai. Abinda fa kawai muke zuwa da shi, Malam Tajuddin, daga bokiti sai tsintsiya ta shara. Amma kana gama wannan, mu dai makarantar mu muna aje kaya, sai a ce ga wajen teloli da suke ɗinka uniform, ka je a je a auna ka, a ɗinka maka two sets of uniform, a ɗinka maka kaki. Ba a yadda kai ɗan makaranta uniform ɗin da kake zuwa aji da shi, ba a yadda ka zo in za a ci tuwo ka je ɗakin cin tuwo da uniform ɗin da kake zuwa aji da shi ba. Akwai kaki. In ka dawo daga aji sai ka cire uniform, ka sa kaki, ka je dining hall da kaki. Idan aka ganka ka je dining hall ba da kaki ba, za a yi punishing ɗinka. Sannan kuma bayan kun gama cin abincin rana kun dawo, akwai vest na makaranta. Kowa za a ba shi vest singlet da bajon makarantar, kalar house ɗinka daban. In kana, mu da yake mun yi Arabic Teachers College, akwai Maliki House, akwai Shafi'i House, akwai Elkanemi House, akwai Fodio House, akwai Hanafi House. Kowane gida akwai kalar house kala ɗinsa wanda ita singlet ɗin ita za. Me ya kawo wannan? Al'adalatul ijtima'iyya. Dukiyar tana kewayawa, tana sauka har ƙasa. Yanzu dukiyar ba ta sauka ƙasa. Na? Sannan kuma idan za ka tafi hutu, ai banda journey money ma akwai pocket money. Akwai monthly pocket money. Monthly pocket money wanda kowane yaro za a bashi ɗan kuɗin sayan soyayyen gyaɗa. Sannan idan za ka je, in za a je hutu, kowane ɗalibi sai an bashi journey money. Ni na yi makaranta a Gombe. Daga Gombe na sani akwai 'yan Borno, akwai 'yan Adamawa, akwai 'yan Taraba da sauransu, 'yan ajujuwanmu. Don haka za a yi calculating daga Gombe zuwa Maiduguri kilomita nawa ne, daga Gombe zuwa Mubi kilomita nawa ne, daga Gombe zuwa Bauchi kilomita nawa ne, daga Gombe zuwa Azare kilomita nawa ne, daga Gombe zuwa Jos kilomita nawa ne. A yi calculating, a baka kuɗin mota based on kilometers tsakanin Gombe da garinku, kuma kowace makaranta a kowane gari abin da ake yi kenan.
A baka jani money, saboda dukiyar tana sauka ƙasa, tana kewayawa. Yanzu 'yan tsiraru, mutum ɗaya sai ya sace dukiyar da la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To wannan zaluncin sai an daina shi idan ana so a ga ba wai tsarin ilimi ya inganta ba, tsarin tsaro ya inganta, tsarin wato lafiya ya inganta, harkar noma ta inganta. Sai an daina wannan satar da Musulunci ya hana. Wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Bai halatta ga wani annabi ya saci dukiyar al'umma, dukiya daga ganima ta al'umma. Duk wanda ya saci dukiya daga dukiyar al'umma zai zo da shi ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda muka ɗora shi akan aiki, muka yanka masa albashi, sai ya saci wani abu daga cikin dukiyar al'umma, daga kan allura zuwa abin da ya yi sama da allura, sai ya zo da ita ranar alkiyama. Daga kan allura zuwa abin da ya saman allura, sai ya zo da ita ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yadda ka saci wani abu daga cikin dukiyar al'umma, domin duk abin da ka ɗauka daga cikin dukiyar al'umma sai ka zo da shi ranar alkiyama. Ya ce kada in ga ɗayanku, kada ɗayanku ya yadda na gan shi ranar alkiyama ya zo min da raƙumi yana gurnani, ko ya zo min da saniya tana kuka, ko ya zo min da akuya tana me me. Kada ɗayanku ya yadda na zo na gan shi ranar alkiyama ya zo min da azurfa ko da zinare ko da azurfa, ya rinka cewa ya Rasulallah, ka cece ni. Zan ce ai na isar maka da saƙo. Wanda ya karanta ya karanta ma kansa nauyi ranar alkiyama. Wanda ya yawaita satar nake nufi, ya yawaita ma kansa nauyi ranar alkiyama. Ba wata burgewa. Kuma ina mana gargaɗi, wallahi mu kiyayi mummunar makoma ga al'ummarmu. Waɗannan abubuwa fa da muke gani na tashin hankali da rashin zaman lafiya, wallahi wannan zaluncin ne fa ya haifar da shi. Ba zai yiwu ka bar ɗan adam kamar dabba kuma ka ce kana so ya zama ɗan adam ba, kuma ka ce ya zama ɗan adam mai hankali, ka ce wai ya zama ɗan adam mai mutunci, ɗan adam mai tunani, ɗan adam mai tausayi. Ba ka ba shi ilimi ba, ka bar shi cikin jahilci, kuma ka ce za ka zauna lafiya. Wannan zaluncin in ba a gyara ba, ba za mu ga daidai ba. Allah ya mana jago, Allah ya ba mu mafita ta alkhairi, Allah ya ba mu mafita ta alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.